أعوذ بالله، بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Hamza bin Abdul Muttalib da ke wannan unguwa ta Rijiyar Zaki Ɗorawa 'yan kifi. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin ɗorawa daga yadda muka tsaya a cikin karatun littafi na Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine majalisi na 134, wanda idan ba manta ba za mu tashi babi na 480, hadisi na 1049. Babi na 480, hadisi na 1049. An ga wajen ko? قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من كره تسليم الخاصة. حدثنا أبو نعيم عن بشير بن سلمان عن سيار أبي الحكم عن طارق قال: كنا عند عبد الله جلوسا فجاء آذنه فقال: قد قامت الصلاة، فقام وقمنا معه، فدخلنا المسجد فرأى الناس ركوعا في مقدم المسجد، فكبر وركع، ومشينا وفعلنا مثل ما فعل. فمر رجل مسرع فقال: عليكم السلام يا أبا عبد الرحمن. فقال: صدق الله وبلغ رسوله. فلما صلينا رجع فولج على أهله، وجلسنا في مكاننا ننتظره حتى يخرج. فقال بعضنا لبعض: أيكم يسأله؟ قال طارق: أنا أسأله. فسأله فقال: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين يدي الساعة تسليم الخاصة وفشو التجارة حتى تعين المرأة زوجها على التجارة، وقطع الأرحام، وفشو القلم، وظهور الشهادة بالزور، وكتمان شهادة الحق. المصنف رحمه الله تعالى ya ce: babun man kariha taslim al-khassa, babun da zai magana dangane da wanda ya kyamaci taslim al-khassa, sallama ga wasu keɓantattu, ko ka ce sallama ga wanda aka sani, shine ma'anar mai taslima al-khassa, yin sallama ga wasu keɓantattu, a ware wani mutum cikin mutane a ce za a yi masa sallama shi shi kaɗai. To babun da zai magana akan wanda ya kyamaci haka. Ya karɓo wannan hadisi daga Abu Na'im, wanda mun sha magana a kansa, shine Al-Fadlu ibn Dukain rahimahullahu ta'ala. Shi kuma daga Bashir ibn Salman Al-Kindi, wanda ake masa alkunya da Abu Ismail, yana cikin Rijal Bukhari a wannan littafin. Sannan ashab as-sitta banda Bukhari sun fitar da hadisinsa. Yana hadisinsa yana cikin Bukhari da kuma ashabu as-sunan sun yi ruwaya daga gare shi. To shi kuma ya karɓo daga Sayyar Abul Hakam. Sayyar Abul Hakam shine Sayyar ibn Abi Yasar. Sayyaru ibn Abi Yasar, wanda shi Abi Yasarin malamai suka ce sunansa Wardan, wanda ya rasu shekara ta 122 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce sunansa Wardu, wasu kuma suka ce sunansa Dinar. Da haka kenan sai mu ce Sayyaru ibn Wardan ko Sayyar ibn Ward ko Sayyaru ibn Dinar. Yana cikin littattafan nan guda shida sun yi ruwa daga gare shi, wato yana cikin rijal na al-kutubi as-sitta. To shi kuma ya karɓo wannan Hadisi ne daga Tariq. Tariq shine Tariq ibn Shihab ibn Abd Shamsin, wanda ake masa alkunya da Abu Abdullah. Tariq ibn Shihab ibn Abd Shamsin, alkunyarsa shine Abu Abdullah, wanda yana cikin waɗanda suka riski jahiliya, kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi yaƙi a lokacin halifanci sai na Abubakar da lokacin halifanci sai na Umar. Wasu daga cikin malaman da suke tarjamarsa suka ce aƙalla ya yi yaƙi guda 33 zuwa 43 ƙarƙashin halifanci na waɗannan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsakanin abin da ya shafi ko dai yaƙi kai tsaye ko sariya wadda aka aike shi a ciki, wanda malamai sun yi saɓani dangane da shekara rasuwarsa. Wasu sun ce shekara ta 82, wasu 83, wasu kuma 84, bisa dai bambancin saɓani na malamai da suka ambata dangane da shekarar da Tariq ibn Shihab ibn Abd Shamsin Abu Abdullahi ya rasu, ko 82 ko da uku ko kuma 84. To shi wannan Tariq ibn Shihab shine yake cewa, ƙala yake cewa, kunna inda Abdullahi, mun kasance a wajen Abdullah. Waye wannan Abdullahi? Shine Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Yace mun kasance zaune wajen Abdullahi dan Mas'udin. Faja'a adhinuhu, sai mai yi masa izini ya zo wajen wa? Yazo wajen shi Abdullahi dan Mas'udin. Faqala, sai ya ce qad qamatis sala. Kenan ko ka ce adhinuhu ko kuma dai me adhinu ka fassara shi da mai kira masa sallah. Ya zamanto ladanin masallacinsa sai ya zo. Da ya zo ya ce kad qamatis salatu, ya ce an yi iqamar sallah fa. Fa qama, sai ya tashi, wa kumna ma, muka tashi tare da shi. Fa dakhala masjid, sai muka shiga masallaci. Fara annasa ruku'an, yana shiga masallaci sai ya tarar da mutane sun yi ruku'u. A ina suka yi? Fi muqaddamil masjidi, sun yi ruku'un su ne a gaban masallaci. Fa kabbara wa raka'a, sai ya kabbara ya ruku'u. Wa mashaida, sannan muka tafi. Wa fa'alna mithla ma fa'ala, mu ma muka yi irin yadda yayi. Ya zamanto yayi ruku'u, yayi kabbara, ya shiga sallah, mu ma muka yi kabbara muka shiga sallah muka yi ruku'u. Fa mara rajulun musri'un, wani mutum cikin gaggawa sai ya to ya wuce. Fa qala, sai ya ce alaikumus salam ya Aba Abdurrahman, ya ce amincin Allah ya tabbata gare ku ya kai Aba Abdurrahman. Waye wa magana? Abdullahi dan Mas'ud. Fa qala sadaqa Allah wa ballaga rasuluhu. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce Allah yayi gaskiya kuma manzansa ya isar da sako. Falamma sallaina, yayin da muka yi sallah, raja'a, sai Abdullahi dan Mas'udin ya dawo. Fa walaja ala ahlihi, ya shiga wajen iyalinsa. Wajalasna fi makanina, muka zauna a inda muke zaune a wajenmu, nan taziruhu, muna jiransa ta ya khuruja, har sai ya fito. Fa qala ba'duna li ba'din, Dariku ne ke ba da wannan labari, ya ce shashin mu sai ya ce da shashi, ayyukum yas'aluhu, wane ne a cikin ku zai tambaye shi? Qala Tariqun, Tariqu ya ce ana as'aluhu, ni zan tambayan muku shi. Fasa'alahu, sai ya tambayi Abdullahi dan Mas'udin. Wace tambaya ya masa? Shine maganar da Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa, ya ce sadaqallahu wa ballaga rasuluhu. Bayan wannan mutumin yayi masa sallama ya wuce, Abdullahi dan Mas'udin ya ce Allah yayi gaskiya, manzansa kuma ya isar da sako. To shine suke so su tambaye shi akan me yasa ya faɗi wannan magana, me ya faɗin sa na sadaqallahu wa ballaga rasuluhu. To da Ɗarin Ibn Shihabin yi tambaya, faqala, sai ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ai lallai daga annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce baina yadayhi sa'a, gabanin tashin alkiyama akwai abubuwan da za su faru. Daga ciki akwai taslimul khassa, akwai yin sallama ga wasu keɓantattun mutane, wa fushuwut tijarati, da kuma yaɗuwar kasuwanci, hatta tu'ina almar'atu zawjaha 'ala tijara, haya zamanto mace za ta dinga taimakon mijinta a harka na kasuwanci. Wa qat'ul arham, Gabanin tashin alkiyama daga cikin abubuwan da za su faru akwai yankewar zumunci, wa fushuwul qalami, da kuma yaduwar rubutu da littattafai, wannan shi ma zai faru gabanin tashin alkiyama. Wa zuhuru shahadati bizuri, da kuma bayyana shaida ta zur, wa kitmanu shahadatul haqqi, da kuma ɓoye shaida ta gaskiya. Ice dukkanin waɗannan abubuwa manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari akan cewa lalle waɗannan abubuwa za su faru. Daga ciki akwai taslimul khassa, shine mahalli shahid na wannan hadisin. Ta zai zamanto za a dinga yin sallama ga mutumin da aka sani, ko za a dinga yin sallama ga wani wanda yake keɓantacce, ko za a dinga yin sallama ga wani wanda yake mai matsayi ko mai daraja, shine wanda za a yi masa sallama. Amma mutanen da ko dai baka san su ba, ko dai ba su da matsayi, ko kana ganin su ba komai ba ne ba, mutum zai wuce ba tare da yayi musu sallama ba. Kaga wannan ya saba da koyon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa mutum yayi sallama ga wanda ya sani da kuma wanda bai sani ba. Yasa Abdullahi dan Mas'ud da ya ga shi wannan mutumin ya wuce ta gabansa, shi shi kadai ya ambata, sai yake cewa sadakallahu wa ballaga rasuluhu, lalle Allah yayi gaskiya kuma manzansa ya riga da ya isar mana, kuma ga abin da ya faɗa kuma ya tabbata. Ta za a samu taslimul khassa, za a dinga yin sallama ga wasu keɓantattu, a ware wasu a ce su ne waɗanda za a yi musu sallama. Wannan mahallin shayin na wannan hadisin abu ne wanda yake a fili kamar yadda muka ishara zuwa gare shi. Hadisi na biyu a wannan babu, mala ya haddathana Abdullahi ibn Salih قال حدثني الليث قال حدثني يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. ما لا يكبر daga Abdullahi ibn Salih, shine katibul Lais wanda mun sha magana akan sa, shi kuma daga Laythu ibn Sa'ad, shi kuma daga Yazid ibn Abi Habib. Yazid ibn Abi Habib, shi Abi Habib shine Suwaid, da haka sunansa kenan Yazid ibn Suwaid. Allah ya sa muna ganewa. Yazid ibn Abi Habib shine Yazid ibn Suwaid al-Azdi, ana masa alkunya da Abu Raja, yana cikin rijalis sitta, ya rasu shekara ta 128 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya karɓo wannan hadisi daga Abul Khair. Abul Khair shine Marthad ibn Abdullah al-Yazini. Marthad bitha tha mai ɗigo uku, shine Marthad ibn Abdullah al-Yazini, wanda yana cikin rijalis sitta, ya rasu shekara ta 90 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abul Khair shine Marthad ibn Abdullah al-Yazini rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 90 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yadda, yake cewa anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyul Islami khair, wani musulunci ne yafi? Qala, annabi ya bashi amsa ya ce tut'imu at'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, kayi sallama ala man arabta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da wanda baka san shi ba. Kaga wancan hanin da manzala sallama yi cewa taslimul khassa, kaga ya saba da wannan hadisin ko cewa a keɓance su a yi musallama, domin umarnin annabi shine wa taqra'u salama ala man arabta wa lam ta'rif, da wanda ka san shi da wanda ba baka yi san shi ba, in ka gan shi kai masa sallama, wannan yana cikin haƙƙoƙin musulmi akan dan uwansa musulmi. Kaga wannan hadisi yana gwada mana wato kenan wajibi a amma masallama ya zamanto an yi ta ga waɗanda aka san su da kuma waɗanda ma ba a san su ba. Babi na ga malam ya ce babun kaifa nazalat ayatul hijabi. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني أنس أنه كان ابن 10 سنين مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، فكن أمهاتي يوطونني على خدمته، فخدمته 10 سنين، وتوفي وأنا ابن 20، وكنت أعلم الناس بشأن الحجاب. وكان أول ما نزل ما ابتنى رسول الله صلى الله عليه وسلم بزينب بنت جحش، أصبح بها عروسا، فدعا القوم فأصابوا من الطعام، ثم خرجوا، وبقي رهط عند النبي صلى الله عليه وسلم، فأطالوا المكث، فقام فخرج وخرجت لكي يخرجوا، فمشى فمشيت معه حتى جاء عتبة حجرة عائشة، ثم ظن أنهم خرجوا فرجع ورجعت معه حتى دخل على زينب فإذا هم جلوس، فرجع ورجعت حتى بلغ عتبة هجرة عائشة وظن أنهم خرجوا، فرجع ورجعت معه فإذا هم قد خرجوا، فضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيني وبينه الستر وأنزل الحجاب. الإمام البخاري رحمه الله تعالى yake cewa babun kaifa nazalat ayatul hijabi, babun da zai magana kan cewa yaya ayar hijabi ta sauka. Ikabo wannan hadisi daga Abdullahi ibn Salih katibul Layth, daga Layth ibn Sa'ad, daga Uqayl ibn Khalid ibn Aqil, Uqayl ibn Khalid ibn Aqil al-Aili, wanda ake masa alkunya da Abu Khalid al-Umawi, wanda yana cikin rijalis sitta, ya rasu shekara ta 144 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda shi wannan suna na Uqail, suna Uqail yana cikin afrad. Uqailu ibn Khalid ibn Aqil, shi sunansa Uqailu, kakansa kuma mai sunansa Aqil. Da Uqail da Aqil wajen rubutawa duk ɗaya ne, inda suke da bambancin shine wajen yin wasali. Wannan a ce da shi Aqilu, kakan kenan, aiwa ainin ɗin fataha, shi kuma jikan sai a ce da shi mai Uqailu, Uqail ibn Khalid ibn Aqil, wanda a cikin Bukhari shi kaɗai ne mai wannan suna na Uqail. In dai Uqail ne shi kaɗai ne, dukkanin wanda ba shi ba to Aqil ake cewa da shi. Haka nan akwai waɗanda ake cewa da su Banu Uqail, Banu Uqail, wanda yana cikin a littafi na Muslim kenan, Banu Uqail. Hakanan kuma akwai Yahaya ibn Uqail al-Khuzai, Yahaya ibn Uqail al-Khuzai. Da haka muna da kabila mai suna Banu Uqail, haka ne ko? Sannan muna da Yahaya ibn mai Uqail al-Khuzai. Amma a babun suna na marawaici, ba sunan baba ba, ba sunan kabila ba, shi wannan ake da shi. An fahimta? A cikin Bukhari da Muslim Uqailu ɗaya muke da shi. An fahimta? A matsayin sunan marawaici, tunda shi wancan ai Yahaya mai bin Uqail ne, sai kuma Banu Uqail. Allah ya sa mun gane. Daka duk inda aka ga a matsayin suna aka ga wani mai suna Uqailu, to in dai ba wannan Uqail ibn Khalid ibn Aqil ba, sai a ci da shi mai Aqilu. Mun fahimta? To shi kuma karɓo daga Ibn Shihab az-Zuhri, qala, Ibn Shihab yake cewa akhbarani Anas, Anas ibn Malik ya bani labari, annahu kana ibn 10 sinina maqdama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam madinata. Yace Anas ya gaya mun cewa ya kasance ɗan shekara 10 lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izo garin Madina. Fa kunna ummahati, sai zamanto iyayena, yuwaddi wannani, yuwaddi wannani, iyayensa yuwaddi wannani, suna masu muwafaka da ni, suna masu muwafaka da ni, shine ma'anan me yuwaddi wannani. Fa kunna ummahati yuwaddi wannani Iyayena sai zamanto suna yin daidai da ni, in jiwa, in ji Anas dan Malik, ala khidmatihi, abu sahidimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu fahimci wannan magana. Lafazin na yi wabdi wannani muwafaka kenan. Me za mu fassara shi? Yuwabdi wannani ala khidmatihi, ba sa saba mun wajen na je na hidimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anarsa. In dai na ce zan je ne wa manzon Allah hidima, to ba sa cewa a'a, ba sa hana ni, ba sa cewa kan naje. Shine ma'anar iwabdi wannani. Duk da wasu daga cikin malamai suna ganin wannan lafazi na yuwabdi wannani tashif ne. Abin da yake daidai a ruwaya shine yuwazibnani, yuwazibnani maimakon yuwaddi wannani din. Allah ya sa muna fahimta. Fa khadamtuhu 10 sinina, ya ce na yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima tsawon shekara 10. Wa tuwfiya wa ana bunu 20, manzo Allah sallama ya yi wafati ni ina dan shekara 20. Wa kuntu a'lama an-nasi bi sha'n al-hijabi, ya ce ni ne mafi sanin mutane dangane da lamari na hijabi, yadda hijabi ya sauka ko yadda aka wajabta hijabi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kana awwalu ma nazala, farkon abin da hijabi ya sauka, mabtana Rasulullahi sallallahu alaihi bai Zainab binti Jahsh, shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da Zainab ibn Jahsh. Asba biha arusan, manzon Allah ya wayi gari yana mai amarci da ita. Fada alqauma, manzon Allah sai ya kirawo mutane, sahabbai kenan. Fa asabu min at-ta'ami, suka ci abinci a wajenta. Summa kharaju, sannan sai suka fita. Wa baqiya rahatun inda nabi sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane kuma suka wanzu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ki tafiya. Fa talul muktha, suka tsawaita zama. Fa qama, annabi sai ya tashi. Fa kharaja, sai ya fita. Wa kharajtu, ni ma sai na fito, likai yakhruju, dan su fito su ba manzon Allah waje. Fa masha, annabi sai ya tafi. Fa mashaitu ma'ahu, ni ma sai na tafi tare da shi. Hatta ja atabata hujrata Aisha, har ya zo dokin ƙofar ɗakin Nana Aisha. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dokin ƙofar Nana Aisha. Summa zanna annahum kharaju, manzo Allah ya tsammanin cewa ai sun riga da sun tafi, sun fito. Faraja, annabi sai ya komo. Wa raja'tu ma'ahu, ni ma na komo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta dakhala ala Zainab, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen Zainab. Fa idahum julusun, manzala yana koma sai ga suna zaune ba su tafi ba, sun yi tarko charko, kowa ya zauna. Faraja, annabi ya komo. Wa raja'tu ma'ahu, na sake koma tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Hatta balaga atabata hujrat Aisha, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya koma dai dokin ƙofar ɗakin Nana Aisha. Wanna annahum kharaju, bacin ya zo na tsawon lokaci ya tsammanin sun fita. Faraja, ya dawo. Raja'tu ma'ahu, na dawo tare da shi. Fa idahum qad kharaju, sai manzo Allah ya tarar sun riga da sun fito sun tafi. Fa daraba annabi sallama baini wa bainahu sitra, na sallama sai ya sanya labule tsakanina da shi. Wa unzila alhijab, sai aka saukar da ayata ta hijabi. Wannan a bayani ne na hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, wanda yake bayani irin yadda aka saukar da ayatul hijab, wadda ta sitirce tsakanin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wani ɓangare na sahabbansa sallallahu alaihi wasallama, wadda ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina ina. Wanda wannan aya ta sauka ya zamanto an sa wa sabon mazala shamaki, amma da sukan shiga a zauna a ci a sha a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisi yana da fa'idodi da yawa waɗanda malamai suka fitar. Na ɗaya daga ciki shine wanda ya zamanto ya kai ziyara, to kada ya zamanto Ya zauna tsawon lokaci, ya daɗe ba tare da ya tafi ba, domin kuwa hakan yana bayuwa zuwa ga cutarwa ga wanda aka yi musu ita wannan ziyara ɗin. Sai dai idan ya zamanto abu ne wanda aka sanar, zan zo ne kwana 2 ne ko kwana 1 ko kwana 3, an faɗa mutum ya sani, to shikenan. Amma dai mutum kai tsaye ya gayyace ka zo a ci abinci, to kuma idan an ci abincin ba buƙata a zauna kuma a ce za a yi awoyi ana hira, a sai a ba da waje, watakila yana da wasu bukatu da yake so zai yi. Wannan yana ɗaya daga cikin fa'idodi da malamai suka fitar ƙarshen wannan hadisi na Anas dan Malik. Hakanan babu laifi ga wanda aka kai masa ziyara ya nuna ƙosawa in ya ga an daɗe an wuce lokaci wanda yake na ziyara ɗin, to ba laifi idan ya nuna ƙosawa. Da shi ma manzala sallama a nan, manzala sallama a wannan kaga ya gwada me? Ya gwada ƙosawa, tunda gashi sahabbai sun zo an ci an sha an yi walima, amma kuma me sun zauna, manzala ya tashi ya fita ya dawo ya tarar da su. To shi malamai suka ce kenan ba laifi dan ka nuna ƙosawa, ka nuna gajiyawa na daɗewar da mutum ya yi a lokacin da ya kawo ziyara. Daga cikin annabi bai kore su ba, amma zahiri ya gwada me? Ya gwada ƙosawa. Tashin da ya tafi wajen Nana Aisha, Allah kara mata yadda, ya dawo ita ga suna ne isa ake mai isa ta koma, hakan ya gwada ƙosawa. Tunda shi manzala sallama ba zai hana ba, shi yasa Allah sai ya shiga, sai ya saukar da aya cewa ba haka ya dace a yi ba. In dai an ci to shikenan, fa za ta imtin me fantashiru, in dai an ci kawai a tashi a fita, ba a da buƙatar me sai an zauna an yi hira hira a sa mata wani lokaci, amma babu laifi idan an ci din. Daga cikin fa'ida na hadisin da malamai suka fitar shine bayanin walima, cewa annal walima takunu ba'da al'urs, cewa walima za ta kasance bayan an yi tariya ne, ba kafin a yi tariya ba. Idan ya zamanto mutum zai yi abu na walima aure, to kai ya ce shi kenan an ɗaura aure a yau kuma ya ce zai kira mutane walima. Kamata sai an kawo masa amarya, in an kawo amarya kashe gari ko bayan wasu kwana 2 ko kwana 3 sai ya ce zai yi walimarsa. Wannan shine ainihin sunna a cikin walima. Amma mafi yawanci muna yin mai haɗuwa ne mu ci abinci da sunan walima. Ta an gama ɗaurin aure da safe a ce ai akwai walima za a je a yi ta a gu kaza, akwai reception a gu kaza. To wannan ba shine ka'ida na walima ba, domin walima ta tana kasancewa ne a bayan mai an yi tariya. Dole yana cikin fa'ida na shi wannan hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Babi na ga malam ya ce babun al'auratu thalath. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب عن ثعلبة بن أبي مالك القرظي أنه ركب إلى عبد الله بن سويد أخي بني حارثة بن الحارث يسأله عن الأورات الثلاث وكان يعمل بهن، فقال: ما تريد؟ فقلت: أريد أن أعمل بهن. فقال: إذا وضعت ثيابي من الظهيرة لم يدخل علي أحد من أهلي بلغ الحلم إلا بإذني، إلا أن أدعوه فذلك إذنه، ولا إذا طلع الفجر وتهرك الناس حتى تصلى الصلاة، ولا إذا صليت العشاء ووضعت ثيابي حتى أنام. المصنف رحمه الله تعالى يتي باب الأورات الثلاث، باب الذي مغانا akan al'aura wacce take guda uku. Malai karɓo daga Abdulaziz ibn Abdullah, Abdulaziz ibn Abdullah al-Uwaisi kenan, al-Amiri, wanda mun sha magana a kansa. Shi kuma daga Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf al-Qurashi, wanda ake masa alkunya da Abu Ishaq. Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf al-Qurashi, ana masa alkunya da Abu Ishaq, yana cikin rijal sitta. Ya rasu ko dai 182 ko 183 ko 185, bisa sabanin malamai wajen faɗar shekarar da ya rasu. Shi kuma daga Salih ibn Kaisan, Salih ibn Kaisan mun sha magana shi ma a kansa. Shi kuma daga Tha'laba ibn Abi Malik, Tha'laba ibn Abi Malik ana masa alkunya da Abu Malik, Ko kuma a ce da shi Abu Yahaya a wajen wasu malaman, wanda limami ne na masallaci na Quraiza, shine limam na Quraiza. Shi yasa ake cewa Tha'lab bin Abi Malik al-Qurazi, wanda wasu daga cikin malamai suka ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lahu ru'ya min annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin rijal na Bukhari da Abu Dawud da kuma Ibn Majah, Muhammad bin Yazid bin Majah al-Qazwini. Annahu rakiba ila Abdullah ibn Suwaid, cewa shi yayi tattaki zuwa ga Abdullah dan Suwaid, akhi Bani Haritha bin al-Harith, dan uwan kabila ta Bani Harisa dan Harith, yas'aluhu, domin ya tambaye shi ko yana tambayarsa, an al-awrati thalath, dangane da al'aura guda uku. Wa kana ya'malu bihinna, shi ya kasance yana aiki da hukuncinsu. Fa qala: ma turidu? Ice me kake so? Fa qultu, nace: uridu an a'mala bihinna, ice ni ma ina so ne aiki da su ne. Fa qala, sai ya gaya masa, ice: idza wada'tu thiyabi min adh-dhahira, idan na cire kayana a lokacin gwarjin rana, lokacin zafin rana, in na cire kayana domin shan iska, lam yadkhul alayya ahadun min ahli balaga al-huluma illa bi idni. Lam yadkhul alayya ahadun, babu wani wanda zai shigo wajena, min ahli, daga 'ya'yana ko daga iyalina, balaga al-huluma, da ya kai munzili na balaga, illa bi izini, sai da izini na. In dai da rana na cire kayana don isha iska, to ba wani babba cikin iyalina ko cikin ‘ya'yana da zai shigo ɓangare na ko ɗakina ko turakata sai da izini na. Illa an ad'uwahu, sai dai idan ni na kirawo shi. Fadhalika idnuhu, ice wannan shine izinin nasa, in na kirawo to an masa izini ya shigo. Kaga lokaci nawa kenan? Na farko shine lokacin da rana ta take, in na cire kaya don in sha iska, to ‘ya'yana ba sa shigowa inda nake. Wala idza tala al-fajr, haka nan ƴaƴana ba sa shigowa ɓangare na ko ɗaki na ko turakata. Wata harakan nasu, a lokacin da alfijir ya keto. Wala idza tala al-fajr, ba sa shigowa lokacin da alfijir ya keto. Wata harakan nasu, mutane suka motsa, hatta tusalla salatu, har sai an yi sallah. Idan aka ce alfijir ya keto, mutum bai gama kintsawa ba, yana shirin ƙoƙari ya sa kayansa, ya ce to a wannan lokacin ayana ba sa shigowa ɗaki na har sai bayan sallah, ya kidar da sallah, to wanda zai shigo a lokacin sai ya shigo. Lokaci na uku ya ce wala idza sallaitu al-isha'a, haka nan ba sa shigowa ɗaki na bayan an yi sallar isha. Wa wada'tu thiyabi, kuma na riga da na cire kayana, hatta anama, har sai na yi bacci. Ma'ana bayan sallar isha yansa me ba za su shigo inda yake ba. Yace to waɗannan su ne me lokuta guda uku na al'auratu al-thalath. Sun yi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya alladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum ko walladhina lam yablughu al-huluma in ku thalatha marat ko. Allah sai ya lissafo su cewa waɗannan lokuta dukkanin waɗanda suka balaga cikin ƴaƴayenku, to kada su zamanto mai sun shigo inda kuke. Allah subhanahu wa ta'ala lissafo daidai da yadda suka zo a cikin wannan hadisi da muka karanta, cewa ba za su shigo turaka na mutum ba lokacin da yake kafin sallar asuba, lokacin bullo alfijir, lokacin da rana ta take, haka nan bayan sallar isha. Yace to wannan shine al'auratu thalatha da al-Imam al-Bukhari ibabi akai. Wanda yana gwada ladabi na cewa in mutum yana da 'ya'ya, to wajibi ne ya koyar da su lokacin da ya kamata su shigo wajensa da lokacin da bai kamata su shigo ba. In lokaci kaza ne, to kanka shigo sai an nemi, sai an maka izini. A tsaya a bakin ƙofa a yi sallama. Idan an ce mutum ya shigo sai ya shigo, in an mutum ya ji shigo, to shikenan mutum ya kama gabansa. So wannan yana cikin abin da al-Imam al-Bukhari ibabi da shi a cikin wannan hadisin. Babi na ga malam ya ce babun aklu rajul ma'a imra'atihi. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن مسعر عن موسى بن أبي كثير عن مجاهد عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت آكل مع النبي صلى الله عليه وسلم حيسا، فمر عمر فدعاه فأكل، فأصابت يده إصبعي، فقال: حس، لو أطاع فيكن ما رأتكن عين، فنزل الحجاب. الإمام البخاري رحمه الله تعالى ya ce babun da zai magana akan mutum ya ci abinci tare da iyalinsa. Akalu rajuli ma'a imra'ati, mutum ya ci abinci tare da iyalinsa. Ya karɓa wannan hadisi daga al-Imam al-Humaydi Abdullah ibn Zubair rahimahullahu ta'ala, shi kuma daga Sufyan, shine Sufyan bin Uyayna, shi kuma daga Mis'ar, shine Mis'ar ibn Kidam, shi kuma daga Musa ibn Abi Kathir, shine Musa ibn Abi Kathir. Shi Abi Kathir shine Sabba, Musa ibn Sabba, wanda aka fi sani da Musa ibn Abi Kathirin. Shi kuma Abi Kathirin ko Abu Kathirin din shine As-Sabbah, ana yi masa alkunya da Abu Sabbahi. Kenan Musa ibn Sabbahi, kuma shi ma ɗin dai Abu Sabbahi, wanda ake kiransa da Musa al-Kabir. Musa al-Kabir shine abin da malamai suka fi kiransa da shi, su ce Musa al-Kabir. To shi kuma daga Mujahid, daga Nana Aisha, Allah kara mata yadda, qalat, Nana Aisha take cewa: kuntu akulu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam haisan, na kasance ina cin hais tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan aka ce alhaisu, shine a samu abin da yake na nikakken dakakken a dabino, dakakken dabino, da abin da yake na cikwi, da abin da yake na mai, a zo a hada a cakuɗa su, wanda shine ta ce alhais. Ta ce to ina cin hais tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa maga Umaru, Umar sai ya zo wucewa, fada'ahu, Annabi sai ya kira shi, fa akala, sai ya ci, fa asabat yaduhu isba'i, sai hannun shi Umar dan Khattab ya zamanto ya taba dan yatsa na. Faqala, sai ya ce: hassa. Me hassa? Kwanaki mun faɗe shi a nan. Eh, ciwo? A'a, kwanaki mun faɗa shi ne idan mutum yanzu, idan mutum naka ya cije shi, me yake cewa? Eh, irin wannan ko zaka ce wash ko? To shine hassa din ai da Larabci. Bana duk wani abu da zai cike ka, ka faɗi abin da muke faɗa, ko dai cin naka, ko ka taka ƙaya ta shigo jikin ƙafarka, ko kai tuntuɓe, ko kai wani abu dai, ka faɗa wannan ka ce wash ɗin wannan, to shine ma'anar hassa ɗin. An fahimta? Da shi wannan Khattab shi ma sai ya faɗe shi, yace: law uta'u fi kunna, da ina da iko a kanku, ko da za a yi min biyayya a bi ra'ayina a kanku, shine ma'anar law uta'u, da za a bi tatawa a kanku, ma ra'at kunna ainun, da wallahi ba idan wanda zai ganku. Law uta'u fi kunna, da za a bi ra'ayina, da za a daka tattawa a kanku, ma ra'at kunna ainun, ba wata ido za ta ganku. Mun fahimci magana tasa kuwa? Umar ne ke faɗa, tunda shi ai Umar kana mutahammisan, kullum bukatarsa shine Allah ya sa a ayar hijabi ta sauka, Allah ya sa a hijabi ta sauka. Ba matan mana ta zo wucewa tana kakkamewa, sai ya ce: "Wance, mun gane ki, ke ce wance." Duka kwaɗayinsa don me? Don aya hijabi ta sauka, a katange sa, ana sun shiga mai hulɗa da mutane. Shine yake wannan magana cewa wallahi da za a daka tattawa, to da ba wani ido ma da zai zo ya ganku, da an killace ku, an katange ku, babu wanda zai ganku. Mun fahimci maganar tasa. Shine sai aka ce fa nazala hijabu, sai aya hijabi sai ta sauka. Ka ko dai waccan kissa tawa ta Anas ibn Malik ta Zainab, ko kuma wannan kissa tana na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wannan hadisi da muka karanta ko wannan asar da muka karanta, wasu daga cikin malamai sun tafi akan rauninsa, suka ce wasawabu annahu mursal, abin da yake daidai cewa wannan hadisi mursal ne. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Ali bin Umar ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala, ya ce abin da yafi daidai wannan mursali ne, injiwa Da al-Imam ad-Daraqutni. Amma al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala ya tafi akan inganci na wannan asari, ya ce wannan da wannan da muka karanta da wancan, ya ce duka sababi ne na saukar hijabu, duka biyu. Cewa wannan ya faru, wannan ma ya faru, abubuwa ne suka yi ta me faruwa akai akai, ƙarshe sai aka saukar da ayatul hijab. Wannan shine ra'ayina al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, ya ce babu cin karo tsakanin wannan kissa ta Zainab da makaranta ɗazu da kuma wannan kissa ta Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Haka al-Imam al-Albani ya faɗa rahimahullahu ta'ala. Hadisi na gaba a babun malaka ta Isma'il bin Abi Uwais قال حدثني خارجة بن الحارث ابن رافع ابن مكيث الجهني عن سالم بن سرج مولى أم صبية بنت قيس وهي خولة، وهي خولة، وهي جدة خارجة بن الحارث، أنه سمعها تقول: اختلفت يدي ويد رسول الله صلى الله عليه وسلم في إناء واحد. Ike cewa daga Ismail ibn Abi Uwais al-Uwaisi kenan, shi kuma daga Kharija ibn al-Harith. Kharija ibn al-Harith yana cikin rijal na Bukhari a wannan littafin, haka nan Abu Dawud ya fitar da ruwayarsa. Shi kuma daga Salim ibn Sagd, Salim ibn Sagd Abu Nu'man kenan. Wasu kuma suna cewa Salim bin Nu'man, wasu ce Salim ibn Sagd kunyarsa Abu Nu'man, wasu kuma suka ce a sunansa Salim ibn Nu'man al-Madani. Yana cikin rijal na Bukhari, al-Adab al-Mufrad, yana cikin rijal na Abu Dawud da kuma Ibn Majah a cikin as-sunan ɗinsu. Wala Ummu Sabiya binti Qais wa hiya Khawla wa hiya jaddatu Khalid ibn al-Haris, ya ce ita ce ne kuma kakawa kakan Kharija ibn al-Haris ɗin. Annahu sami'aha, cewa shi ya jita, ya jita. Wane ya jita? Salim ibn Sarj. An fahimta, shine wanda ya ji tana cewa, ta kul, tana cewa ikhtalafat yadi wa yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ina'in wahid, ya ce hannuna, tace hannuna ya saba da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi ina'in wahid, a cikin ƙwarya guda ɗaya. Bi ma'ana an kawo abinci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya sa hannu ya iba ya ɗauke, ita ma me sai ta sa hannunta sai ta iba. Allah ya sa muna fahimta. Shine ma'anar mai ikhtalafat yadi wa yadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hannuna da hannun manzala sun dinga sabawa a cikin me ƙwarya guda ɗaya. In manzala an kawo ya iba ya ɗauki hannu, sannan ni ma me sai in sa hannuna a cikin wannan me a cikin wannan ƙwarya ɗin. Wanda duka wannan ya faru ne a farkon me, a farkon musulunci, har alwala ta haɗa tsakanin mata da maza a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci. Amma yanzu duk waɗannan saboda fitina mutum ba zai ce zai aiwatar da su ba. Maza su yi abin su daban, mata su ma me su nasu daban. Mun fahimci wannan hadisin. To mu dan ƙara ko da kaɗan ne a gurguje, ko da biyu ne mu ƙara. Mala ya ce babun idan dakhala baitan ghayra maskunin. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني معن قال حدثني هشام بن سعد النافع أن عبد الله بن عمر قال: إذا دخل البيت غير المسكون فليقل: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الإمام البخاري ya ce babun idza dakhala baitan ghayra maskunin, babun da zai magana idan ya shiga gidan da ba a zama, gidan da babu kowa a ciki, ya mutum zai yi wajen yin sallama? Zai shiga ba sallama ko kuma akwai abin da zai faɗa? Mun fahimci babu gida wanda yake ba kowa, watakila an gama ba a tare ba, watakila kufai ne, mutane sun zauna sun tashi ba kowa. To yaya mutum zai in ya zai shiga? To ya karɓo daga Ibrahim ibn al-Munzir, Ibrahim ibn al-Munzir ibn Abdullah, ana masa alkunya da Abu Ishaq, yana cikin rijal na Tirmidhi da Ibn Majah rahimahumullahu ta'ala. Ya rasu 236 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Ma'ani ibn Isa, mun sha magana a kansa, daga Hisham ibn Sa'ad al-Madani Abu Sa'id, wanda yana cikin rijal na Bukhari ta'alikan, yana cikin rijal na Muslim da kuma Ashabu as-sunan. Shi kuma daga Nafi, daga Abdullahi bin Umar kala yake cewa idan dakhala al-baita ghayr al-maskuni, in ya shiga gidan da babu kowa, wanda ba a zama a ciki, falyakul, ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Shine sallamar da zai, aminci ya tabbata gare mu, aminci ya tabbata ga bayin Allah salihai, nagartattun bayinsa. Shikenan, wannan shine abin da zai yi na yin sallama, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihina. مالك حدثنا إسحاق قال حدثنا علي بن الحسين قال حدثني أبي أن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس قال: تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. واستثنى من ذلك فقال: ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Ikabo daga Ishaq, shine Ishaq ibn Rahuya, Sheikhul Bukhari rahimahullahu ta'ala. Shi kuma daga Ali ibn al-Husayn ibn Waqid, Ali ibn al-Husayn ibn Waqid al-Qurashi, ana masa alkunya da Abul Hasan ko kuma Abul Husayn. Bukhari ya fitar masa a wannan littafin, yana cikin ashabu sunan al-arba'a. Ya rasu 211 ko 212 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kala haddathani abi, ya ce mahaifinsa ya zantar da shi, shine Al-Husayn ibn Waqid. Al-Husayn ibn Waqid shine mahaifin nasa, ana masa alkunya da Abu Abdullah. Bukhari ya fitar masa ta'liqan, haka nan a Muslim da ashabu sunan sun fitar da hadisin sa. Ya rasu 157 ko 159 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga wa ya karɓo? Daga Yazid an-Nahawi. Ya karɓo daga Yazid an-Nahawi. Wa Yazid an-Nahawi? Shine Yazid ibn Abi Sa'id, Yazid ibn Abi Sa'id an-Nahawi rahimahullahu ta'ala. Ana ta da shi an-Nahawi saboda me? Me ake nufi da an-Nahawi? Eh, malamin nahawu ko? Malam Abubakar fa, me annahawi? Kaga ya manta kuma da shi aka karatun ko da ɗaya bai ba. Eh, idan aka ce annahawi a nan ba ana nufin me? Ba ana nufin a malamin nahawu ba. Annahawi nisba ne zuwa kabilarsu, nisba ne zuwa ga kabilarsu, kamar da Abubakar bin Abi Dawud rahimahullahu ta'ala yake faɗa, yake cewa akwai waɗanda ana ce da su annahawi. In dai a malaman hadisi ne aka ce annahawi, to mutum biyu ne. An fahimta, mutum biyu ne. Shi wannan Yazid bin Abi Sa'id ana cewa shi mai annahawi, da Shayban ibn Abdurrahman shi ma nan ana cewa da shi mai annahawi. To da Yazid ibn Abi Sa'id da Shayban ibn Abdurrahman duka idan aka ce da su annahawi, ba ana nufin masana nahawu ba ne, ana nufin an jingina su zuwa ga waccan kabilar su ne. An fahimta, wani kaka ne cikin su na ake jingina su zuwa gare shi, sai a ce me? Annahawi. Shine malamai suka ce in dai ba su ba, ba waɗannan biyun ba, ba Yazid ibn Abi Sa'id ba, ba Shayban ibn Abdurrahman ba, in dai kaga an ce annahawi, to malamin nahawu kenan, masanin nahawu, masanin larabci kenan. Mun bai ci bambancin nasu. Da aka shi Yazid da aka magana Yazid an-Nahawi, Yazid ibn Abi Sa'id an-Nahawi, ba ana nufin malamin nahawu ba. Haka nan Shayban ibn Abdurrahman an-Nahawi shi ma ba malamin mai nahawu ba, amma ragowa waɗanda ake jingina su zuwa ga nahawu ta ana nufin mai malaman Arabiya kenan, kama Abi Amru ibn al-Ala an-Nahawi ake cewa da shi ko haka nan kama Harun ibn Musa an-Nahawi shi ma ake cewa da shi. Allah ya sa mun fahimta. To daga Ikrima daga Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce: la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wannan umarni ne nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Kada ku shiga gidaddajin da ba naku ba sai kun yi mai isti'nasi. Wasu ka ce istinasi a nan ya kusha ta gyaran murya, a ɗayan gyaran ihim ihim ihim, so da a san mutum mai ya zo, sannan sai a yi sallama. Hatta kaki da zai yi ya tofar, shi ma wannan suka ce mai hatta ta sta'anisu ne duka. Wa tusallimu ala ahliha, ku yi sallama ga ahalin wannan gida. Sai ce wastathna min zalika, amma Allah ya istisna'i a haka, fa qala laysa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna ma taktumun. Kaga kenan gidan da yake gaira maskuna, shi ba a ce me hatta tasta'nisu wa tusallimu ba kenan. Shi na wanda makaranta a baya, in mutum assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, mutum zai sallama gidan da ya zamanto babu kowa a ciki. Amma gidan da yake na mutane ne za a shiga, to hatta tasta'nisu tana nan, kuma wa tusallimu me ala aliha tana nan. Mun fahimci ma'anar zancen nasa. Da haka ne istisna'i aka yi daga wannan umarnin da aka yi na cewa lallai duk gida kenan sai an yi sallama, duk gida sai an gyaran murya, an yi wata alama na cewa wani yana so ya shigo. Amma sai aka keɓance, aka togace gidajen da yake babu mutane a ciki. Su gidajen da babu mutane babu wannan sharaɗin a kai. Abin da ya fi kyau shine idan mutum zai shiga ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihina. Za mu takaita a nan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Tambayar ta yi ta mun amsa ne ba sai na tambaye game da sababin zuwa.
Na'am.
Tambayar ta gaba ita ce wannan babin aurat ala nan da ya kawo cewa idan wa karatu ya min zawjati lam yadkhul alayya ahadun min ahli balaga al-huluma, wanda ya balaga. Ma'ana kenan wanda wasu balaga wasu fita daga ciki kenan, saboda aya su kuma ba haka ba. Sai kawo sabanin haka sai kenan karin.
Shi ba za a ce balaga lallai shine sharaɗin ba. Abin da yake na at-tamyiz shine at-tamyiz ake la'akari da shi. Idan aka ce at-tamyiz shine bambancewa. In yaro ya zamanto ya fuskanci abubuwa, to wajibi ne in zai shigo sai ya yi mai, sai ya nemi izini. In dai an samu tamyizi, tunda shi buluk din ba shine yake gwada me yake gwada ba. Akwai yaron da zaka ga yayi shekaru amma kuma mai ba shi da tamizi, ba iya bambance abu. Akwai wanda kuma dan ƙarami ne amma komai zai iya fahimta, zai iya ganewa. Sai sa malamai suke sa tamizi a matsayin sharaɗi. Daga lokacin da yaro ya iya bambance abubuwa, to lokacin a koya masa cewa in dai zai shigo sai ya nemi izini. Dan an ba shi izini sai ya shigo, in ba ya masa izini ba sai ya koma. Daga ciki akwai hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa da lokacin da ya je kwana a wajen Maimuna bintul Harith, ya je ya kwana a ɗakin ta. To shi ne malamai suke bayani na tamyizi a nan, cewa ya aka yi har ya je ya kwana a ɗakin ita Maimuna bintul Harith, wacce take uwa ce ga mahaifiyarsa. To sai suka shigo da wannan maganar na cewa to ai Abdullahi dan Abbas ko da ya zama to bai kai sunni tamyiz ba, shi yasa har ya je ya kwana. Wasu ma suka ce a ya kai sunni tamyiz, don magana ake a lokacin wajen shekararsa 10 lokacin. Wasu suka ce a ai tana al'ada ne, Manzara sallama da haka ba babu wani abu da zai gudana tsakaninsu, shi yasa ba ya je ya kwanta. Amma dai mahallin shahid a zancen shine mai tamiz. In dai yaro ya kai shekarun da zai bambance, ko da shekara 5 ne, ko da ƙasa da haka ne, to wajibi a koya masa cewa in zai shigo wajen mahaifinsa ko mahaifiyarsa, to wajibi ne sai ya yi mai, sai ya nemi izini. Kamar yadda babukan gaba da za mu karanta za su yi su kuma magana akan iyaye mata. Shin za a shiga kai tsaye kawai mutum zai shiga, ko sai ya nemi izini gare sannan zai shiga? Wallahu a'lam.
Game da baki.